نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بايك يعني من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah Tabaraka wa ta'ala mai baiwa da ƙari wanda ya ni'imta mu da ni'imar musulunci, ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda yake ɗauke da sharhi na babban littafi kuma na babban malami, wato na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. Yau cikin yardar Allah mu za mu tashi kan darasi na 41 ne ko da biyu ko? Da biyu, 42. To muna fata Allah ya sa mana albarka kuma ya sa alkhairi cikin dukkan abin da muke gabatarwa. Muna nan a cikin abin da ya shafi taimama, wanda darasin da muka yi bayani a makon da ya gabata shine abin da ya danganci nawaqiduhu wa nawaqidu tayammum, wato abubuwan da suke warware taimama, wanda mala ya ce kal wudu'i, kamar yadda alwala take da abubuwan da ke warware ta, to haka taimama duk abin da yake warware wannan alwalar yana ruguza taimaman nan, kuma za ta tashi daga aiki. To sannan sai mala ya dora da faɗin wala tusalli faridatani, mutum fa ba zai sallolin farilla guda biyu, wato yayi azhar yayi la'asar, ko yayi magariba yayi isha, bi tayammumin wahidin, da tayammuma guda ɗaya. Sai ya ce wa man tayammamu li faridatin, wanda duk ya tayammama sai ya salla ta farilla, jaza lahu nawafil, ya sallar nafila, wannan ya halatta a gare shi. Ma'ana an yi magariba misali, ga bayan magariba akwai nafila, ana idarwa sai miƙe, sai tashi sai ya sallar nafila ba da ha bayanta, to wannan yayi. Wa masal mushafi, haka idan aka gan shi ya ɗauko alƙur'ani, wannan babu laifi dan yayi da taimama. Wa tawafu, idan Allah ya kai shi umara ko aikin haji kuma taimama ta kama shi, ya halatta da wannan taimamar ya zo ya yi ɗawafi. Wattilawa, haka yi tilawa ta karatun alƙur'ani. Inna wa zalika, mala ya ce idan ya yi niyyar yin haka, wattasalat bis salati, amma ya sadar da ita da sallah, walam yakhruj alwaqt, kuma ma dama lokacin bai fita ba, ma dama lokacin bai fita ba. To sharhin da yake nan, domin wannan karatun mun yi shi a makon da ya gabata, to amma dama na faɗa mana tunda akwai sharhi, wanda sharhin nan shi yake daɗa fito da karatun, ya daɗa bayyana shi mu gane shi yadda ya kamata. Malam abin da yake ƙoƙarin ya nuna mana halacci da inganci na yin taimama, a haɗa taimaman nan da sallah ta farilla da nafila a haɗe. Amma kuma ya ce ba za a yi sallah ta farilla da taimama ɗaya amma sallah biyu. Akwai bambanci, wannan nafila, wannan salloli na farilla guda biyu ba za a yi ba. Yanzu ka yi taimama ta magariba ka ce ka riƙe ta Allah ya kai mai isha, a'a. Idan kuma azahar ka yi ka ce bari ka riƙe sai la'asar, wannan ma ba zai yiwu ba, ba za ta sabu ba, ba a yin haka. Amma nafila ce to za ka iya yi. Shi ma sadarwa ake yi, ma'ana kana gama sallar farilla to sai ka jona in dai ka yi yin haka. To haka kuma ya halatta yin waɗancan abubuwan in dai dan ka yi taimama ne, to za ka yi yin ɗawafi, za ka yi ɗaukan alƙur'ani, za ka iya yin tilawa. Wannan duk ya halatta mutum ya aikata. Alhamdulillah. Wannan duka ya halatta mutum zai iya wato sadarwa.
Ma'ana ana son dai a samu niyyar yin wannan, za ka aikata yin haka, domin innamal a'malu binniyat. Da aikin da mutum zai zama na cewar akwai niyya, ka kudurta niyya a ciki, to sannan a sadar da yin sallah din, ma dama ba wai lokaci ne ya fita ba, to wannan babu wani abu. Da haka sai mu kula. Waɗannan ababai ne kamar yadda kullum nake gaya mana filla filla, dalla dalla da mala yake mana, domin mu fahimci rayuwar ibadan nan. Ibadan nan ita ta kawo mu, don ita muka zo, ba don ci da sha da kwanciyar bacci ko a'a aure, a hau mota, a hau katon gida. Wannan ba ita ce manufar zuwa mu duniya ba. Manufar zuwa mu duniya yadda za mu bauta Allah. Idan ya zama kana rayuwa ba ka san yadda za ka bauta masa ba, abubuwa irin waɗannan abubuwa na larura duk za su taso. Lokacin da za ka yi sallah ka rasa ruwa, ko ana tsananin sanyi ba za ka iya taɓa ruwan ba, ko kuma ga wannan ga ruwan ba zai taɓu ba saboda rashin lafiya, ko yana iya ƙara maka rashin lafiya nan. Don ma ga hanyoyin da ake bi, kuma kai yanzu mai yawan ibada ne da san karatun Alƙur'ani, tilawa, sauransu, to amma yanzu ka tashi ko cikin janaba, to ya za ka yi? Don haka hanyar da aka bi ɗin nan aka warware matsalar, gashi ai kaza ai kaza, to wannan ita ce hanya sassauƙa. Amma ba za ta samu ba kullum sai idan ka yadda kai mai neman ilimi ne, mai son karatu ne, mai zama wajen karatu. Don kana yin wannan, to in Allah ya yarda za ka samu fahimta, kuma za ka samu wato aiwatar da daidaito dangane da ibadar da kake yi. To don haka sai mu kula sosai, mu daina wasa. To mala ya ce wa jaza bi tayammumin nafila kullu ma dhukira illa al-farida. Duk waɗancan abubuwan da aka ambata, nafila da wafi, tilawa alqur'ani da sauransu, mala ya ce duk waɗannan sun halatta, sun halatta waɗannan abubuwan da aka ambata, amma illa al-farida, banda sallar farilla. Ta dama an yi bayani, ba za ka yi ta kuma ka sake riƙiya ka ce kuma za ka yi ta a gaba ba. A'a, wannan taimama ta tashi daga aiki. In har za ka yi wata farillar kuma, to kuma sai ka sake yin taimama, sai ka yi sabuwa, shikenan. To me wahala me a ciki? Ai babu wani wahala a ciki, sai mutum ya yi. Ko ita alwala ko da ake yi, wasu da gangan mutum sai ya ce maka shi yana da yawan riƙe alwala, tare da cewa babu laifi. Malamai sun ce in dai mutum yana iya matse larurar fitar iska, to wannan babu komai. Amma dai in ka san da gangan kake yi, to wannan kuma a canja salo, akwai matsala. Kada ya zama na cewar mutum ba shi da alwala kuma ya zo ya dinga yin sallah, wannan ba daidai ba ne. Amma sallar isha, mala ya ce wanda ya sallar isha ya bi tayammumi, da taimama sai sallar isha, ya kama da shafa'i wal wutr, sai ya miƙe domin yin shafa'i da wutri ba'daha, a bayan wannan sallah ta isha'i, min ghairi ta'khirin, ba tare da wani jinkiri ba. Ma'ana ana kammalawa to kawai ka tashi ka dora, saboda ba a san a rarrabe tsakanin wannan sallah ta farilla kuma a ja tsawon lokaci, to wannan bai yi ba. To sai ka tashi sai ka kawo. To sannan mala ya ce wa man tayammama min janabatin, wanda ya taimama daga janabar da ta same shi, ya mafarki ko kuma dai abin da ya za masa janaba ya jamar, fala budda min niyyatiha, babu makawa daga yin niyyata in zai yi taimamar. Saboda haka lallai ya yi niyya, ba makawa sai ya yi niyyarta. Niyyar zai yi taimama ne saboda wannan larurar da ta faru a gare shi na ainihin wato na samuwar janaba na. Wannan shine abin da malam yake ankarar da mu, mu gane, tunda idan mutum ya yi kari, to fa ba damar ya yi sallah da wannan karin. Ya yi bayan gida ko ya fitar da iska na tusa ko kuma wadiyi, maniyi da sauran abin da an ambace su a baya, to wannan la yaqbalu Allahu salatu ahadakum idza ahdasa hatta yatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗa, Allah baya karɓar sallan ɗayan ku matuƙar ya riga ya kari har sai ya yi alwala. Don haka in ta rushe, to kawai ka je ka sake alwala. Wannan shine ya fi sauƙi. Ba za ka ce bayan ta riga ta lalace kuma ba za ka yi ba. Kuma dole a kula ɗin da abin da yake lalata alwalan nan, to wanda shi ma kuma yake lalata ainihin wato ita ma taimama. To sai mu kula da wannan sosai, kada ya zamanto mutum ya dinga yin abin nan na wato tufka da warwara, a yi gaba a yi baya, bayan an tufko ta amma kuma ba ta yi fa'ida ba, ba ta yi wani amfani da za a iya dorarwa ba, to bai kamata ba. Da haka kullum sai mu yi la'akari da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza amartakum bi amrin, duk lokacin da aka umarce ku da yin wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo masa daidai gurgudu, daidai gurgudun yadda ake buƙatar a yin nan. To saboda haka kai ƙoƙari ka ga cewar ka aiwatar, wannan shine abin da yafi dacewa. Kada ka yi lukuni, kada ka yi sanya, kar ka ja da baya. Kullum mutum ya dinga yin abin da zai amfani rayuwarsa. Daga cikin ku abin da yake amfanar da rayuwar ɗan adam, wannan yana ciki: ibada. Ibada, ƙarfin jiki, lafiya, walwala, kawar da firgici, kawar da ƙuncin rai da duk wani tashin hankali. In dai kana ibada, in Allah ya yarda, to za ka ga Allah yana taimakonka wajen samun kwanciyar hankali da samun fahimta. Kuma bugu da ƙari, da dukkanin waɗannan ibadan ne fa sai ku ga cewa imanin ɗan adam yana ƙaruwa. Shi kuma imanin nan ba a sai da shi a kasuwa, ba tallarsa ake a kasuwanni ba. Ana iya tallarsa a kasuwa ta hanyar kiran ka zuwa ga ka fahimci addini ko kuma ka yi aikin da ya kamata, tunda akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, akwai umarni da kyakkyawan aiki, a gaya maka dage ka kula da sallarka, dage wajen yin nafila, dage wajen kyautatawa. To wannan sai haɓaka maka imani, tunda mai ka karɓa kuma ka aikata. Idan kai rauni ko ka ja da baya ko ka kasa, shi kuma imanin saboda haka sai ya yi baya in har kana da shi. To dama ababai ne guda biyu, ga imani ga aikin arziki, aikin ƙwarai. To idan ka haɗa su waɗannan, to insha Allah ta'ala za ka ga rayuwarka ta inganta. Masu samun aljanna ma da wannan suke samun aljanna, allazina amanu wa amilu salihat. Wanda ya imani sannan kuma ya aikin arziki, to shine yake samun dacewa. To duk abin da za mu yi mu inganta imanin mu, mu samu ƙarfin imanin, ya zama na cewar zuciyar mu ta maƙaru da abin da yake na haske na alheri, mu kori duhu daga cikin zukatanmu. Saboda wannan imanin, wallahi kowa ya nema ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya shiga ransa yadda ya kamata. Yanzu ga al'amuran nan na zaɓuɓɓuka, na zaɓe, siyasa, ga mutum baya tausayin ɗan uwansa. Kullum takidinsa shine ya za a yi in an zo zaɓe kawai hamayya ko adawa ta siyasa, sai ya ce to bari zan ƙaddamar masa, zan kifar da shi, zan farɗe shi, zan nuna masa bai isa ba. Ai dole ko ana ha maza ha mata, sai mun ci, sai mun karɓa, sai mun ƙwata. Duk me ya kawo wannan? Dan uwanka musulmi baka tausayinsa, dabba manzo Allah ce a tausaya mata. Masifa ta kai musiba, a ce a'a, in ana kisan ma mutum ko a jikinsa, mutum ko a jikinsa, ka kashe rai, ka banka wa rai wuta a ƙona, wal iyaz billah, wannan musiba ce, jarima ce wadda take da girman gaske. Kun gani abin da ya faru na baya ya faru, ana ta abin nan cikin alhini da zaman makokin damuwa. To kuma ga nan da 'yan kwanaki shi ma kuma wanda yake tafe, a za ce za a yi zaɓen gwamna, sai kai ta jin maganganu marasa daɗi da kuma wata irin zazzafar hamayya na ƙage sharri. Kawai wani yana takara, bari ka gaya masa kalma mara daɗi, bari ka jeho wani abin da zai rikita mutane wai a kansa. Allah sai ya tambaye ka wannan abu, wallahi sai Allah ya tambaye mu duka irin waɗannan abubuwa. Muna ɗaukar su kamar wasa. Da masu rubuce-rubuce yana kallon ɗayan yatsun da Allah baka, ni'ima ce fa Allah ya baka. Yanzu maimakon kwantar da hankali ka faɗi alkhairi ko kai shiru, haka manzon Allah ya faɗa. To amma sai mutum ya zo ya jeho. Duk ana son dai sai an jagwalgwala harka, an ɓata ɓata mutane. To yanzu da kushen da hasada Da sara da sassaƙar, wai kamar yadda Bahaushe yake cewa, ba zai hana gamji ya taho ba. Duk yadda za ka aibanta mutum, ka wulaƙanta shi, ka masa sharri, ka yi masa kage, in Allah ya nufin sai ya zama abin nan, sai ya zama. Kuma kana ji kana kallo bayan da za ka. Da haka lokaci ya da za mu gane rayuwarmu, mu mutunta kanmu, mutunta ƴan uwanmu, mu dinga yin karatu ko muna aiki da karatu mu. Yawwa, kai aiki da karatu, karatu ilimi, Allah ya baka ilimi, to yi aiki da ilimin da Allah ya baka. Amma kar ka zama cewar kawai a kai an baka abun, amma abun bai da wani amfani a wurinka. Lima taquluna ma la taf'alun? Dan me za ku dinga faɗar abin da ba za ku aikata ba? Wannan babban narko ne, babbar azaba ce. Allah ya kiyaye. To don haka mu mutunta kanmu, mu yi abin da yake shine mafi dacewa da kuma cancanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni da mu zamanto masu jin tsoronsa. Kun ga wata wasiya ce gagaruma mai girma da Allah yau. Ya ce, walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum. Sai Allah ya ce, wa iyyakum an taqullah. Hakika tabbas Ubangiji ya yi wasiya ga waɗanda ya ba wa littafi gabaninku, waɗanda suka shuɗe, abokan zamanmu duka. Saboda haka Allah ya ba su littafin nan, to amma ya haɗa musu da wasiya. Sannan da mu ma ya ce da ku, ga wasiyar Allah a wajenku, an ittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, tsoron Allah wanda shine maganin wayyo Allah. Duk rayuwar nan da muka zo muke ta yin ta, idan kana yin ta baka tsoron Allah subhanahu wataala, wallahi hasara ce. Saboda wannan tsoron Allah shine guzurin da Allah ya nemi dukkaninmu mu riƙe saboda mu samu amfani. Duk wannan tun daga farkon littafin nan da muka faro na rayuwa, ingancin imani, yadda yaro idan ya kai ga shekaru na balaga ya kamata ya san kanshi, ya yi amfani da rayuwarsa, ya mutunta kansa, ya bar shiga shirin ba shanu. Duk waɗannan malam ya bayyana mana yadda ya kamata mu yi rayuwa da 'yan uwanmu. Ya ce banda zagi, banda aibantawa, banda tsoratarwa, banda yi da mutane. Duk kun ga wannan wai fa tsoron Allah ne ba. Kar ka ɗauka wannan kawai wani abu ne a shafa kansa kawai a wuce, kaji kaji, a'a. Shi yasa kullum nasiha ta nakan ce mu yi ƙoƙari mu ga mun koma wa makarantunmu na soro, makarantunmu na islamiyya, domin a nan ake samun fahimtar wannan karatu. Wanda yake da karatu yake da ilimi, to duk wannan abubuwan na ta'addanci, na faɗi banza faɗi wofi, tamkar mutum bai san abin da ya furta ɗin za a yi masa hisabi a kai ba. Sai ga to in ne na makarantar, tsoron Allah zai zo masa ma, shi ma ba zai yadda yi ba. Saboda me? Yana da tsoron Allah, ya san Allah zai tambaye shi, ya san Allah zai masa hisabi, ya san akwai makoma, akwai aljanna, akwai wuta, akwai aljanna, akwai wuta. To kaga ai mutum ba zai yadda yi ba. Tunda gidajen nan dai guda uku ne. Akwai darul duniya, ga ta muna ciki, gidan duniya, kuma ita faniya ce, alfaniya za ta ƙare. Taran kana zaune sai ka neme ta babu, ce ai ya mutu. Ce wa kake tambaya? Ko shekaran jiya nan wallahi yana da jiya ne ma mun je wani ɗaurin aure da muka da na haɗu da wasu da mun daɗe shekaru masu yawa ba mu haɗu ba. Ina ambato masa mutane guda biyu, ya ce ayya, ai ce ai sun jima da mutuwa. To haka rayuwar take, mu ma kuma haka wata rana ce babu. Sai nan daga nan kuma darul barzakh, sai wannan gidan kabari da mutum nan ma zai je ya shiga, kuma nan ma kuma wata rayuwar ce. Kai baka duniya, kai kuma baka karasa lahira ba. Kana nan a wani tsibiri na rayuwa wanda za ka fara tantancewa da fahimtar ina ka dosa, alheri ko aka san haka. To sannan sai kuma darul qarar, gida da za a je a tabbata a cikinsa. In an je ba dawowa, duk wanda ya je lahira ba zai dawo ba, wanda zai kuma dawowa. Gidan duniya an gama, an gama da wannan, an naɗe ta, ƙasar ma babu. To sai kuma zama can dindindin. To ka dinga la'akari da wannan, za ka bar duniya, za ka shiga kabari, za kuma a tashe ka domin yin hisabi, kuma in ka je can ka je kenan. To idan baka taɓa da guzuriyar tsoron Allah ba, to ka shiga uku. To shi yasa duk wannan ita wannan siyasa da hamayyar siyasa da rigingimun siyasa, to kar ka sa kanka a ciki, kar ka shiga, musamman matasa, kar ku shiga irin waɗannan abubuwa.
Wannan ta'addancin amfani ake da matashi, sai a tura, sai a ce je kai kaza, je ka lalata akwati, zo ka. Yanzu ga wani matashin nan, na ji cewa an masa hukunci, ya tafi wannan kai ba hukunci ba, dan a ci gaba da shari'a, ce ya ku lalata ƙuri'a ne ko akwati. Saboda haka yanzu ya tafi, an kai shi gidan yaran hali. To me ya kawo haka? Yanzu ya tada hankalin iyayensa, ya tada hankalin dangi, ba gaira babu dalili. Shi ma kuma yanzu baya da nutsuwa. Kuma waɗanda suka sa shi su yayi ko son zuciyarsa ya sa shi yayi, yanzu kun ga ba shi da kwanciyar hankali, yana ta nadama, yana nadama. Haka shi ma ɗan majalisa da ake zargi da yawan abubuwa, kun ga yanzu shi ma sai nadama. Kuma an jefa ƴan uwa, dangi da sauran al'umma duk cikin waɗannan. Me amfaninsa? An bar waɗanda aka yi wannan abin takaici da tashin hankali da al'umma gari ma, kowa yanzu yana ta tofin alatsi ne. Allah sauwaƙe. To kun ga Allah shirye da mu. To don haka kada mutum ya ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa. Gani ga wane aka ce ya ishi wani tsoron Allah. To wannan tsoron Allah da shi dai shi ake ta magana. To mu dage mu zamanto masu yawaita ibada, mu dage mu zamanto masu kusantar Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin wato ɗabbaka waɗannan alkhairin da ake ɗora mu a kai. Sallah ba za ta inganta ba, aka ce sai da me? Sai da alwala. To yanzu babu alwala saboda waɗancan dalilai da aka ambata a baya. To amma akwai makwafi na alwalar, ita ce me? Wannan taimamar da mala yake magana. To tunda akwai makwafi kuwa, to ba za ka jinkirta yin wannan sallar ka ce kai ba yanzu ba sai an samu ruwa. Yaushe? Ai wancan mako mun yi bayani, malam ya kasa mana maganganun kusan gida uku ga wanda ya zama da cewar yanzu shi jiran ruwan yake, ko ya fidda tsammani da samu ruwan kwata-kwata, ruwan babu tabbas na cewar za a samu ruwan nan ko ba za a samu ba, da kuma wanda yake da raja'i a wannan da fatan a samu. Ma'ana wanda na farko dai wanda ya ɗebe tsammanin za a samu ruwa, da wanda yake fatan samu. Wannan ya ɗebe tsammani, wannan yana fatan zai samu, wannan kuma ƙila wakala. Su ne malai kasa uku: ƙila wakala, kila a samu, kila ba za a samu ba. To shi yasa sai ya fayyace, sai ya ce to akwai lokaci na farko, shine nan wanda duk ya ɗebe tsammanin ba za a samu ruwan nan ba, to shi ya taimama da wuri tun a farkon lokaci a yi sallah tare da shi. Shi kuma na biyu, wanda ya cire tsammanin cewar wannan a wanda farko wanda ya ɗebe tsammani, shi kuma na biyu wanda yana zaton zai samu, akwai fatan haka, to shi kuma sai aka ce ya kai lokacinsa zuwa ƙarshen lokaci, tunda za a samu. To yanzu ana dako zai zo, ka tabbatar da an tura a kira mai ruwa ne bai ƙaraso ba, kila gugar da za a janyo ruwan ta tsinke, don haka yanzu ana ƙoƙarin a samo abin da za a yi zabari na wannan gugar. To kun ga duk kana da fatan ruwan nan yana zuwa, to wannan shi lokacin sai aka ce a jinkirta shi. To wanda kuma yake a ƙila waƙala, to shi kuma sai ya fito abin nan tsakiya, a tsakiyar lokaci. To shi kuma sai ya fito a tsakiyar lokaci. Wannan yadda malamai suka karkasa kenan suka abin nan. To kun ga kai waye yanzu baka da wata matsala dangane da yadda zaka gudanar da ibada. Idan ruwan ya samu, to dama wannan shi aka fi buƙata, ka yi amfani da ruwa wajen tsarkake jikinka, in janaba ce, in mace ce haila ce, nifasi ne, jinin biki ne, saboda haka ruwa ya kore wannan. Amma yanzu lokacin sallah ya yi, ga yanayin da ake ciki, kuma lokacin sallan nan zai fita, a ga makwafi sai Allah ya baka wannan yin taimama. Gashi kuma dama mun faɗi hadisan da suka nuna yadda ƙasan nan take mana masallaci, kuma sannan kuma da samun tsarki shine yin wannan wato aiki na taimama.
To duk wannan alhamdulillah sai mu ƙara gode wa Allah. Ni'ima ce gagaruma da Allah ya mana. Ba don haka ba duk yanda za a yi yanzu idan da Allah ya so dutse ne ya ce je ka fasa wannan dutsen sai ka samu ruwan da za ka yi alwala. Ya za ka yi? Dole. Duk wannan mushakkar sai ka je sai ka yi. Amma Allah ya sauƙaƙa mana addini, ga addini cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jin kai a gare mu, saboda haka duk ya zo ya fayyace mana, ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, kawai ku hutar da kanku. To da haka bi yanda kawai za mu hutar da kanmu, babu tsanantawa, babu gallazawa, babu wani tashin hankali. To lallai akwai albarka, akwai alkhairi mai tarin yawa cikin wannan addini da Allah ya mana. To lokaci ya harare mu, da haka za mu kwana insha Allah a nan. Idan Allah ya kai mu sati na gaba, za mu shiga kan fasali ne a kan abin da ya shafi larurar mata, wato cikin abin da ya shafi al'adarsu na wata-wata, wato jinin haila. Wannan kuma za mu faɗo da yardar Allah. Muna fata Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, Allah ya taimake mu. Waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi, muna fatan Allah ya yi wa Kano ta goma shi da albarkar mutumin da zai zo ya zamanto mai tausayi ne, mai adalci, mai amana, wanda zai taimaki al'umma. Muna fatan Ubangiji ya mana wannan arzikin. Allah ya ba mu mutumin da zai tausaya mana, Allah ya ba mu wanda zai kiyaye mana amanar mu, Allah ya ba mu wanda zai zo ya rusa daba da dabanci, Allah ya ba mu wanda zai ruguza jagaliyanci, Allah ya ba mu wanda zai sama mutane ayyukan yi, ya sama mana wanda zai kore mana wata fargaba da wani tashin hankali, a samu karuwar arziki, kasuwanci ya haɓaka. Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah ya mana albarka, Allah ya faranta mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.